Assalamu alaikum masu saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Muwaddat wanda Aisha iya Bagu da ta rubuta. A shirin da ya gabata mun tsaya wajen da MA nufi ɓangaren sai barci cike da zafin zuciya saboda cewar Muwaddat za ta tafi hutu Ilorin. To sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Muwaddat babi na 12. Washe gari da Ummi za ta tafi hospital ta ce, Muwaddat ta shirya su je ta duba lafiyarta. Duk wani abin da ya kamata Ummi ta yi mata ta yi, inda ta gano Muwaddat ba ta ɗauke da cutar komai a jikinta, illa malaria wanda mostly daman ita ke haddasa wa mutum ciwon kai mai tsananin. Allurai ta yi mata har guda uku da magunguna da ƙyar Muwadda ta sha, tana zuba shagwaɓa. Bayan ta sha maganin ta samu guri ta kwanta a kan gadon da ke ajiye a ofis ɗin Ummi. Sai gurin azahar suka koma gida. Muwadda tana ta jiran Ummi ta yi mata zancen tafiyar ta Ilorin a ranar, don ita har ta gama shirinta tun daren jiya. Amma ta ji Ummi ta share da zancen. Sai ma gayyatar MA a asibitin ta da ta ji tana yi. Bunayya, ina son gobe idan Allah ya kai mu ka shirya ka fara zuwa asibiti domin taimaka min da wasu abubuwa kafin lokacin komawar ka yayi. Tsadaddan murmushin nan nasa yayi mai tafiyar da ruhi saboda dimple ɗinsa da ke lotsawa a duk sanda yayi. Hakan ke sake fito da ainihin kyawun halittar da Allah ya yi masa. A hankali ya motsa labbansa tamkar mai koyon magana ya ce, "Kai Ummi, yaushe zan kama zuwa wani asibiti? Ai wannan asibitin naki ne sai ke, ni aiki na ya wuce zuwa wannan asibitin naki. Ko kin manta abin da na karanta ne Ummi? Idan kin manta Ummi, bari na tuna miki. Ɗanki Muhammad Awal Ishaq Orthopedic Surgery ya karanta a ƙasar London, tsadaddan course ɗin nan wanda samun likitoci irin muke da wuya a wannan lokacin. Ni yanzu idan ba gani na yi fuskar mutum ta yi damage ba, ko jikin mutum ya yi daga-daga ba, ko ɓangaren macen da breast ɗinta ya zama tsumma, ni kuma na yi ƙoƙari na ga na maida shi na yarinya kamar Muwadda da sauransu, ba zan tsaya wani ɓata lokaci na akan wasu abubuwa ba." Muwadda na jin haka ta ja tsaki. "Aikin ka kenan, duk maganar ka ba ta wuce nono." Ta yi maganar a ƙasar ranta tana kawar da idanunta daga gare sa. Ummi ta ce, "Allah ya shirye ka bunayya, banda abinka, ai za ka iya zuwa, ba za a rasa wanda za ka taimaka mawa ba, tunda kullum da irin matsalolin da muke fuskanta a asibiti." "A Ummi, ba fa za ni wani asibitin domin yin allura da ƙarin ruwa ko CS da dai abubuwa makamantansa ba, amma idan kun samu abin da ya danganci aiki na kuna iya kira na." Ummi ta ɓata fuskar ta ce, "Wannan girman kan naka da son girman nan ne ke haɗa ni da kai wallahi. Ban san inda ka samo irin wannan halin ba, mahaifinka san babu ruwansa." "Haba Ummi, ki dai sake magana, kar ki ce baki san inda na samu halayyata ba. Ai ni komai nawa na abi ne, babu wani bambanci a tsakaninmu, sai abin da ba a rasa ba, kuma ina alfahari da hakan." Ya ƙarasa maganar yana murmushi tare da kallon inda Muwadda ke zaune, wacce ko kallon inda yake bata yi ba. Haka suka yi ta hirarsu ta tsakanin uwa da ɗa, yayin da Muwadda ta yi shiru tana sauraron su. Da ta ji hirar ta ishe ta, ta miƙe ta koma ɗaki. Bayan tafiyar ta, Ummi ta sake fuskantar sa sosai da zancen. Da ƙyar dai ta samu ta shawo kansa ya amince za shi a gobe. Washe gari wuraren 12 saura Ummi ta kira layinsa saboda ta ji shi shiru har lokacin ba shi da alamun zuwa. Lokacin da kiranta ya shigo wayarsa, yana maƙale da Muwaddat a ɗakinta yana ruɗa ta da salon wasanninsa masu tsayawa a rai da wuyar mantawa. Miƙewa zaune ya yi da ita a jikinsa ya zaunar da ita akan cinyarsa. Ta yi yunƙurin tashi amma ya riƙe hannunta gam cikin nashi yana murzawa a hankali a hankali. Sannan ya lalubo wayar a cikin aljihun wandonsa yana dubawa kafin daga bisani ya ɗauka. Muryarsa a kasalance ya ce, "Ummi, wai ba za ka zo ba ne bunayya?" "Zan zo mana Ummi." Ummi ta ce, "To ai na ga har 12 ta yi yanzu ban ganka ba." "Kar ki damu Ummi, na gani nan zuwa yanzu. Just give me some minutes." "To shikenan dan albarka, ina nan ina expecting din zuwanka." Ya katsa kiran ya kwanta flat akan katifar tare da fisgo Muwadda samansa. Sai ga ta ta haye ruwan cikinta suna fuskantar juna. Ya haɗa fuskarsa yana busa mata numfashinsa mai gauraye da hutun sha'awarsa. Kana ya ce, "Mu je ki raka na asibiti wurin Ummi." Ta girgiza maka sakai alamun ba za ta ba. "Ba za ki ba?"
Ta ce, "Ka tafi don Allah, ina son na huta." Hannuwansa duka yasa ya kamo fuskar ta, ya ɗaura lips ɗinsa a kan nata yana yawo da shi kafin daga baya ya soma ƙoƙarin tsotsar lips ɗinta. Ta yi saurin kawar da fuskar ta gefe tana fidda numfashi sama-sama tare da cewa, "I don't like it, Bunayya. Ba na son abin da kake mun. Abubuwan da kake mun kwanakin nan sun fara damuna. Please control yourself." Tana gama faɗar haka ta kai hannunta ƙirjinsa tana ƙoƙarin miƙewa tsaye. Bai mata komai ba har ta gama miƙewa ta tsaya tare da juya masa baya. Shi kuma ya tashi da ƙyar yana gyara zamar rigarsa ya fice daga ɗakin. Tana ganin fitarsa ta sanya wa ƙofar ɗakin ta ki ta koma ta yi kwanciyarta tana fidda numfashi sama-sama. Don ita kaɗai ta san yadda take ji a jikinta a duk sanda suka kasance a tare. A hankali MA yake driving yana tunanin Muwadda har ya ƙarasa tangameman asibitin Ummi wanda ya amsa sunanta saboda tsaruwar da yi, amma still tunanin Muwadda yake ya ƙi barin cikin ƙwaƙwalwarsa. Ya rasa wani irin zazzafin ƙauna take mata. Ya rasa me yasa yake son ta irin haka da har yake jin idan ya rasa ta a rayuwarsa zai iya mutuwa. MI Professional Hospital shine sunan hospital ɗin Ummi. Kai tsaye gurin da aka tanada domin ajiye motar MD ya nufa, ya yi fakin ɗin motarsa a daidai lokacin da wasu ɗaliban likitoci suka fito harabar asibitin sanye da fararen kaya. "Basma, kalli motar can," in ji cewar Kausar tana matsa yatsun hannunta da ƙarfi. Basma ɗan kiɗi mata tsirawa tsaleliyar farar motar mai baƙin gilas idanu tana kallo har lokacin da MA ya fito daga cikin motar sanye da farin riga da wando jeans baƙi, sai baƙin gilas da ke manne da idanunsa. Kallo ɗaya ya yi musu ya ɗauke kansa a kansu ya soma neman layin Ummi. Kira ɗaya ta ɗauka. "Ya aka ni Bunayya, ka ƙaraso ne?" "I Ummi." "Ok, ka bani minti 2 zan sa a taho da kai." "Haba Ummi, duk matsayi na maimakon ki zo da kanki shine zaki turo wasu. Ni dai dan Allah ki zo da kanki, kin ji Ummi na?" "To shikenan, ganin nan." Ya katsa kiran tare da mai da wayar cikin aljihunsa, ya runguma duka hannuwansa a ƙirji yana jiran fitowar Ummi. Yayin da har lokacin Basma da Kausar idanunsa ke kansa suna santin irin kyawun da yake da shi. Ummi ta fito da kanta tarban tilan shagwababben ɗanta, hakan kuwa ya yi masa daɗi sosai, ya sakar mata murmushi ya riƙo hannunta. "Ummi na, ina son ki da yawa." "Ni ma haka yaro na, ina son ka fiye da yadda kake so na." Tare suka jera zuwa a cikin asibitin suna magana ƙasa-ƙasa. Duk inda suka gilma sai an gaishe da Ummi cike da girmamawa. Ita kuma sai nuna wa mutane MA take, ga yaron ta da ke karatu a London. Haka mutane suka yi ta gaishe shi yana amsa musu a dake cike da muskilanci har suka karasa ofis ɗin da aka tanada domin sa. Ummi tana murmushi ta ce, "Bunayya, ga ofis ɗinka zama da ke zaman jiranka." A hankali ya saki murmushi yana karewa ofis ɗin kallo, komai yayi babu abin da babu. Haɗaɗɗen ofis ne wanda ke ɗauke da makeken tebur zagaye da mazaunin likita, sai kujera guda biyu da ke fuskantar likita wanda idan aka yi baƙi za su zauna a kai. Daga can gefen kuma gadon duba marasa lafiya ne zagaye da farin labule da extra room, sai bayi da tangameman hotonsa wanda ya yi a wurin graduation ɗinsa a London. Daga ɓangaren gabas kuma da dumar sallah ne, sai ƙaramin frame ɗin hoton Abi da Ummi, shi kuma yana tsakiyarsu a gefen kalanda. Sai kamshi ofis ɗin yake yi tamkar daman akwai wanda ke aiki a cikinsa. Nan nauyin ajiyar zuciya ya sauke haɗa da lumshe idanunsa. Na juyo ya kalli Ummi bayan ya ƙare wa ofis ɗin kallo. "Ummi na, na gani, na gode kuma na yaba sosai, komai yayi kamar yadda nake buƙata. Amma ni fa ba aiki zan yi a halin yanzu ba." "Na sani Bunayya, na san ba aiki za ka yi ba, amma ina son ka san da zamansa saboda ina son a nan za ka yi aikin ka tare da ni idan ka haɗa masters ɗinka." Ya zagayo bayan ta ya ɗaura haɓarsa akan kafaɗar ta ya ce, "Shikenan Ummi na, tunda haka kike so ba ni da yadda zan yi." Ummi ta yi murmushi ta shafo fuskarsa ta ce, "Haka nake son ji, Allah ya yi maka albarka." "Amin Ummi na." Suka fita tare daga cikin ofis ɗin, Ummi ta rufe. A hankali suke takawa, Ummi na zagayawa da shi cikin asibitin har kusan la'asar, sannan ya fito da zumar komawa gida. A nan ya sake cin karo da Basma da Kausar, ya kalle su, su ma kallonsa suke. Ya kawar da fuskarsa ya shiga motarsa ya fita a guje ya nufi bakin gate. Basma ta juya ta kalli Kausar, "Gaskiya mai motar nan ya haɗu da yawa. Haka ma motarsa ya haɗu wallahi, kamar kin san abin da nake son faɗa kenan. Ko da yake kyawunsa ba na banza ba ne, mahaifiyarsa akwai tsabar kyau.
Kausar ta yi shiru saboda kyawunsa da haɗuwarsa ya fi ƙarfin tunaninta. Ina ma ta samu irinsa, saboda irin mijin da take muradin samu kenan a rayuwarsa. Sai dai sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya ɗaga kai sama ya yi kallo. Ina ita ina auren ɗan MD Mukarrama. Tun tana sauraron surutun Basma har ta zo bata fahimtar komai, sai da ya jera kwana 2 yana zariyar zuwa hospital ɗin Ummi bisa tursasawarta, sai dai babu abin da yake sai zaman ofis ɗinta da latsa-latsan waya. Kwana na uku ya ce bai zuwa gidan su Nabil zashi, duk yadda Ummi ta yi da shi ya ce bai zuwa, haka ta haƙura ta bar shi. Cikin kwana na biyar Ummi ta kira sa cikin tashin hankali, muryarsa kamar za ta yi kuka. Bayan ya ɗauka ta ce, "Bunayya, kana ina? Ka zo hospital yanzu yanzu dan Allah." Shi ma cikin matsanancin tashin hankali ya ce, "Lafiya Ummi, me ya faru? Kai dai ka zo yanzu." Ta katsa kiran ba tare da ɓata lokaci ba ya fito cikin sauri, rigarsa hannu yana ƙoƙarin sakawa. A daidai bakin motar sai ya ƙarasa saka rigar, ya buɗe motar ya shiga ya zauna yana kunna motar haɗe da danna hon da ƙarfin gaske. Yana isa a harabar asibitin ya yi fakin, yana ƙoƙarin fitowa daga cikin tsaleliyar motarsa suka yi kicibis da Kausar sanye da uniform. A hankali ya fito daga cikin motar ya soma tafiya cikin takunsa na ɗaukar hankali. Ta tsirawa bayansa ido tana kallonsa, tana jin ina ma ya zama mallakinta. Jikinsa ne ya bashi kallonsa take, don haka ya waiwayo shi ma yana dubanta, sai dai nashi kallon da gani na tsantsar tsana ne tattare da takaicin kallon da take masa. Ya ja tsaki ya girgiza kai kawai ya wuce, saboda a rayuwarsa ya tsani irin wannan kallon da mata ke masa. Kusan minti 10 ta yi a dankare a gurin tana kallon bayansa. Tun da ya shiga emergency hankalinsa ya tashi matuƙa sakamakon kukan da ya tarar da wasu mutane na yi. Allah Allah yake ya isa ofis ɗin Ummi ya ga halin da take ciki. A daidai bakin ƙofar shiga ofis ɗinta suka haɗu. Ta riƙo hannunta cikin azuma ta nufi ɗakin tiyata da shi. Bai ce komai ba illa binta da yake a hankali har suka shigo ɗakin da ke cike da manyan likitoci. Suna ganin su suka ja baya suna duban yaron da ake tunanin shi zai duba marar lafiya. Abin da ya gigita Ummi har ya sa ta kira su cikin tashin hankali. Shi san bai ɗaga masa hankali ba saboda inda sabo ya riga da ya saba ganin ire-irensu a gurin practical. Wata karamar yarinya ce kwance akan gadon marasa lafiya a ɗakin tiyata, wacce shekarun haihuwarta ba za su wuce 14 ba a duniya. Tana fidda numfashi sama-sama, ranta hannun Allah, sai dai gaba ɗaya fuskarta ta yi damage sakamakon 'yan ta'adda da suka kawo wa mahaifinta ta hanyar kawo masa hari, saboda ba a sanya zarce kujerarsa ta ɗan majalisar jihar da yake kai, suka yi rashin sa'a ba su same shi a gidan ba. Wannan bakin cikin yasa suka yi wa tilan diyarsa fyaɗe, sannan suka watsa mata acid a fuska. A hankali MA yake kallon yarinyar yana girgiza kai, yana sake mamakin wannan tashin hankali da masifar son siyasa irin ta mutanen Najeriya. Akan siyasa babu abin da ba za su iya yi ba. Ya tausaya yarinyar sosai, ba tare da ɓata lokaci ba ya buƙaci kayan aiki. Yana ci gaba da dubanta tare da tunaninta inda zai fara. Cikin rawar jiki Ummi take ba da sauran likitocin umarni. Cikin ƙanƙanin lokaci MA ya shiga taimakawa yarinyar cikin gaugawa, yayin da manyan likitocin da ke aiki a asibitin suka zagaye shi suna taimaka masa. Banda Ummi wacce tuni ta fice daga ɗakin dan ta kasa tsayuwa saboda yadda fuskar yarinyar yayi, dan naman fuskarsa har ya soma zagwanyewa. Sosai MA ya shiga ƙoƙari akan yarinyar domin taimakawa rayuwarsa, sai dai duk wannan aikin da yake zuciyarsa na bugawa saboda wannan shine karo na farko da zai yi aikin da ya danganci haka. Ba shi ya fito daga ɗakin tiyata ba sai gurin 6 na yammacin rana, inda har lokacin iyayen yarinyar sun kasa tsaye sun kasa zaune, sai zarya suke suna rusa kuka. Ta gabansu ya zo ya wuce, kai tsaye gida ya wuce saboda ya gaji da yawa. Yana zuwa gida bathroom ya shiga ya sakar wa kansa shawa, ya gama ya ɗauro alwala ya fito ya tada sallah. Bayan ya yi sallah ya so ya kwanta saboda wani irin bacci da yake ji, amma sanin da ya yi bacci a daidai wannan lokacin ba shi da kyau yasa ya koma falon sa ya kwanta flat akan kujerar kushin mai zaman mutum uku. Ya ɗauki remote ya kunna TV, ya janyo wayarsa ya kira cikin gida a kawo masa kofi. Ranar bacci MA ya yi sosai, can gurin asuba wayarsa ce ta tashe sa daga bacci, kiran gaugawa daga asibitin Ummi. Yana ɗauka ya ce, "Muhsin, ya aka yi?" Muhsin ɗaya daga cikin likitocin da ke aiki ne asibitin ya ce, "Daman yarinyar da aka yi wa surgery ce fa har yanzu bata motsa ba." MA ya sa hannu ya ɗauki agogonsa yana duba lokaci ya ce, "Ok, nan da awa 1 idan bata motsa ba ka bari."
Ok, ya ce. Muhsin bai kira ba sai bayan awa ɗaya ya sake tabbatar masa fa yarinyar har lokacin bata farka ba. Ba shiri ya miƙe ya shirya ya bar gidan zuwa asibiti. Akan hanyarsa ta zuwa asibiti ya kira Ummi yake faɗa mata abin da ya faru. Ta ce ni ma yanzu nake shirin kiran ka sai gashi ka kira. Allah dai ya bada sa'a ya sa a yi nasarar aiki, amin Ummi. Wadda kuwa tunda ta ji wayarsa da Ummi hankalinta ya matuƙar tashi saboda Ummi ta bata labarin abin da ya faru jiya. Jikinta ya mungu mungun sanyi don ba ta son ya samu matsala da aikinsa. Gaba ɗaya a sanyaye ta dinga abubuwanta. Ganin haka ya sa Ummi ta shiga rarrashinta tana bata baki akan ta yi haƙuri. Cikin kwanakin nan za ta shirya mata tafiyar ta zuwa Ilorin don a tunaninta ko don saboda haka ne ya sa ta yi sanyi ta ki sakin jikinta. Shi kuwa Awal tun da isa asibitin bai samu zama ba sai kai kawo yake har sai da yarinyar ta farfaɗo tukunna hankalinsa ya kwanta. Ba tare da ɓata lokaci bai kira Ummi a waya ya sanar mata. Murna ta yi sosai haɗe da jero masa addu'a. Tun safe hankalinta bai kwanta ba sai yanzu da ya kira ta. Bayan sun gama waya ta dubi Muwaddad da ke zaune tana kallon Ziwot. Muwaddad ta kira sunanta cikin farin ciki. Na'am Ummi, ta amsa tana dubanta. Kin ji Bunayya ya samu nasara akan aikin nan. Murmushi ta yi cikin sakin fuska saboda har ga Allah ta ji daɗi sosai. A hankali ta motsa labbanta ta ce Allah ya sa ya fi haka. Amin, in ji cewar Ummi. Muwaddad ta ci gaba. Ai jikina ya bani tabbas zai yi nasara saboda Bunayya na da matuƙar ƙwazo. Haka ne, amma da fara na ji tsoro sosai saboda karansa na farko kenan. Haka ne, Allah dai ya taimaka. Ummi ta ce amin tare da cewa yauwa bari na aike ki gidan Alhaji Nuhu ki kai wa Hajiya Kubura waɗannan atamfofin da Kampala. Ai duk kalolin da kika ɗauka sun miki ko? Sun yi min Ummi, sai dai ni Kamfalar na fi so wallahi, ina jin kamar na haɗe su duka na ɗinka dogayen riguna da su, don babu wacce kalar ta bata yi min kyau ba. Allah shalilan umminta da Abiyi. Wadda ta yi murmushi ta ce da gaske nake, to ai shikenan bari a bar su kawai. Ki sha kwalliyar ki don na fi son kullum na yi ta ganin ki tsaf tsaf, sai ki maida mata da atamfofin. Wadda ta miƙe ta amshi farar ledar da ke riƙe a hannun Ummi tana leƙawa. Ummi, na ga ke baki ɗauki kamfalar ba. Ummi ta ce ni fa ba wani damu na ta yi ba. Na fi ga atamfar dai. Wadda ta cire kamfalolin ta ajiye akan kujera ta kama hanyar fita. Kar ki daɗe, ki je yanzu ki dawo kafin Abi ya dawo. Kai kawai ta ɗaga mata ta ƙarasa ficewa. Kai tsaye inda Ummi ta aike ta ta nufa, tana shiga gidan da mijin Hajiya Kubura ta soma cin karo a harabar gidan. Ina zaune riƙe da jarida Daily Trust gabansa, ƙaramin tebur ne mai ɗauke da tattaciyar ruwan inibi da ruwa, sai rutsatsen tumbinsa mai kama da na 'yan giya. Sallamar ce sa ya bar abin da yake ya ɗago a hankali yana kallonta. Har ta iso dab da shi bai ɗauke idanun shi daga gare ta ba. Ta buɗe baki da ƙyar ta gaishe shi, ina yini? Da sauri ya ce lafiya lau Muwaddat, 'yan mata ya gida da hutu na makaranta? Lafiya lau, ta bashi amsa a taƙaice, tana tafiya ba tare da ta sake kallon inda yake ba. Shi kuma ya bi bayanta da kallo cikin rausayar da kai. Shi dai Muwaddat tana matuƙar burge shi. Duk sanda ya ganta sai ya ji wani abu ya tsarga masa, yana son tunkarar ta amma babu fuskar da zai bayyana mata abin da ke cikin ransa. A hankali ta karasa cikin gidan inda ta iske Hajiya Kubura zaune tana kallon tashar Arewa 24. Ta gaishe ta tare da miƙa mata atamfofin ta ce, gashi in ji Ummi ta ce na kawo. Hajiya Kubura ta amsa tana murmushin jin daɗin ganin duk an kwashe rabin kayan. Wadda ta juya abinta ta soma ƙoƙarin barin falon. Hajiya Kubura ta ajiye ledar a gefe ta ce, ki gaya wa ummin taki zuwa anjima idan na natsa zan kira ta. Muwaddat ta ce, to, ta ci gaba da tafiyarta.
Inda ta bar Alhaji Nuhu zaune a nan ta dawo ta iske shi yana kallon ƙofar shiga cikin gidan. Bata ko kalli inda yake ba saboda tsarguwa da ta yi da shi. Don san ba ta son yawan kallo a rayuwarta. Ko da ta juya baya tana takawa a hankali. Jikinta na bata idanunsa a kanta suke. Shi kuwa Alhaji Nuhu ido ya tsirawa bayansa tare da sauke ajiyar zuciya. Yana lasar lips ɗinsa da tuni suka fara bushewa. Da sauri ya miƙe daga zaunen da yake ya biyo ta. Wanda lokacin tuni har Muwaddat ta kai ƙofar gate ɗin gidansu. Ya tsaida ita cikin sarkewar muryar yana kiran sunanta. Muwaddat, Muwaddat. Ta ja ta tsaya tana juyowa a hankali tare da tsare gira da haɗe fuska sosai. Ta ce menene? Sai da gaban Alhaji Nuhu ya buga saboda firgicin da ya ziyarce sa. Duk da yadda zuciyarsa ke bugawa hakan bai hana shi karasowa inda take tsaye ba. Ya ɗan lamshe idanunsa yana faɗaɗa fuskarsa. Amma ta dama ina son na ɗan miki wani bayani ne. Gaskiya akan wani lamari mai girma da ke zuciyata. Wato Muwaddat, na ɗan jima ina son bayyana miki sirrin da ke raina a kanki.
Ta yi shiru tana sauraron sa har sanda ya numfasa, sannan ya ci gaba. Muwaddat, a zahirin gaskiya idan kin kalli cikin ƙwayar idanuna, za ki iya fahimtar inda zance na yi dosa. Ta yi sauran katse sa, ni ban fahimci komai akan zancen ka ba. Ya gyara tsayuwa yana runguma hannuwansa a ƙirji. Ga kuma tsetsen cikinsa. Ito, daman dai na daɗe ina son ki, kuma auren ki nake son yi idan kin amince. Idanunta ta rausaya cikin nasa, dariya na neman kubce mata, a yadda take kallonsa da rintsetsen tumbinsa da jajjayen kwala-kwalan idanuwansa kamar na agolan na fawa. Hancinsa a zube kamar faranti, ya sa dariyar ta ƙarasa ƙwacewa. Dariya tana rufe bakin da hannuwanta. Take Alhaji Nuhu ya shiga kallon jikinsa yana dubanta. Gaba ɗaya ya rasa dariyar me take masa. Ita kuwa sai dariya take gaba ɗaya, ba ta taɓa ganin abin da ya sa ta dariya ba irin maganar Alhaji Nuhu. Ta kalli wannan ritsitsin cikin nasa tana sake kwashewa da dariya. Gaba ɗaya mutum babu fasali, amma ya ce wai ita yake so. Alhaji Nuhu na dubanta ya ce, na san kina dariya ne saboda kina ganin kamar na yi miki tsufa ko? Ya faɗi haka saboda shi in a tunaninsa ya yi mata tsufa. Ya numfasa kana ya ci gaba da magana. Ita soyayya da yake ganin ta Muwaddat babu ruwanta da wannan. Ni dai ina son ki tsakani ga Allah, idan har kin yarda kin amince zan gabatar da kai. A matuƙar tsawace ta ce, dakata don Allah baba. Zancen komai ne, ni ban ma san abin da zan kira ka da shi ba. Duk wanda kika faɗa ba zai dame ni ba matuƙar zaki so ni ki aure ni. Ta sake kwashewa da wata dariya. A daidai wannan lokacin motar MA ta karyo kwanar unguwar. A hankali yake driving cikin haɗaɗɗiyar motarsa baka wula ƙirar Wrangler. Tun da ya karyo idanunsa ya sauka a kansa tana dariya, shi ma Alhaji Nuhu na murmusawa. Annurin fuskarsa ta ɗauke, zuciyarta ta shiga dukawa. Wadda ta kasa tsaida dariya har zuwa sanda MA ya ƙaraso ƙofar gidan, wanda zuciyarsa ba ta daina bugawa ba. Ita kuma ganinsa bai sa ta daina dariyar da take ba. Fakin yayi ya fito ba tare da ya tsaya rufe motar ba, ya zuba duka hannuwansa a cikin aljihun wandonsa. Ya soma takowa a hankali zuwa inda suke. Sai lokacin gabanta ya shiga dukan uku uku saboda irin kallon kaskancin da ya aiko musu da shi. Duk dariyar da ke bayyana akan fuskar ta ta ɓace. Yana gama ƙarasuwa Alhaji Nuhu ya juya da niyyar barin gurin, tunda yana da labarin yadda MA yake korar mata samari. Har ya yi taku biyu MA ya ce, no baba, ka dawo mu yi magana ta kunne da kunne da kai. Alhaji Nuhu ya ɗan dawo ya tsaya ya ji me zai ce. MA ya dube su a wulaƙance ya ce, wannan shine karo na farko da na ganka tsaye da wannan. Me kawo ka gurinta? Wadda ta yi saurin dubansa, ita ce ma wannan kamar wanda bai san sunanta ba.
Shi kuwa Alhaji Nuhu tsuru ya yi da ido yana kallon ƙwayar idanun MA da ke cike da tsantsar kishi kafin daga bisani ya ce, wai da son ta nake, amma dai kar ka damu, zan yi wa mahaifin naku magana. You are very stupid, kai da maganar da zaka yi masa. Ni ka ce wa stupid? An ce maka stupid modern donkeys. Banda budurwar zuciya irin taka, shekarar ka nawa, shekarar ta nawa a duniya da zaka ce kana son ta, kuma har da aure? So wannan ya zama karo na farko da ƙarshe da zan sake ganin ƙafarka a ƙofar gidan nan da sunan kazo. Zan Bunayya, wadda ta kira sunansa cikin rawar murya. Ya kake ƙoƙarin yin abin da bai dace ba? Ni fa ba so nake ba. Ba na son jin komai, ya katse ta. Ina sana sarai, ba sai kin faɗa min ba kya son wannan mutumin mai tumbi kamar tulun giya ba.
Alhaji Nuhu ya fusata sosai, cike da kumfar baki ya ce, kai ashe baka da kunya, ina ganin ka kamar yaron kirki, ashe ɗin iska ne ban sani ba. Ƙwarai kuwa ma, na wuce haka akan wannan, ya nuna masa inda Muwaddat take tsaye da yatsan hannunsa. Ai kuwa za ka gane baka da wayo, ba dai ni ka yi wa wannan iskancin ba. Ai sanin babu abin da za ka yi ya sa na yi maka, abin da nake so da kai. Ka riƙe girmanka, ka daina ɗaura idanunka akan abin da ba za ka iya da shi ba, ko da kuwa ya zama mallakinka. Fu Alhaji Nuhu ya juya ya nufa cikin gidansa yana surutai. Aikin banza kawai, ƙananan yara da ku sai iskancin banza da wofi. Ko an ce maka tashin balaga hauka ne, idan kai ma son ta kake ai sai ka fito a gabza da kai. Ba ka tsaya raina mutane wayo ba. Yana magana yana ƙara sauri don kar MA ya jiyo sai ya tara masa jama'a. Don ya lura yaron bashi da kunya. MA ya kalli Muwadda ta ce, ke kuma, ya nuna ta da yatsansa. Sai wani buɗe masa baki kike yi kina wani washe masa haƙura. A'a to me kake son na yi? Ni wallahi dariya ya bani. Babu wani. Idan kina son shi ne tun wuri ki cire hakan a ranki. Dan ki sani an haife ki ne saboda ni. Ni ma kuma haka. Don haka wallahi za mu yi mungun samun matsala da ke idan kina tsayuwa da irin wannan tsofaffin da duk basir ya gama raƙe su. Babu fa abin da za ki ji.
A irin su Alhaji Nuhu da Alhaji Jibril. Ki tsaya irin mu, mu ne za mu baki abin da zai sa ki ji kwanciyar hankali. Amma idan kin ji kina son shi, shikenan. Tumbinsa ma kawai ya ishe ki juyawa. Juyawa ta yi a matuƙar fusace ta shiga gida tana jan tsaki. Zaune ta iske Ummi da Binta mai aiki a falo cikin hirar jin daɗi da nishaɗi. Ta zauna tana huci. Ummi ta ce, "Lafiya ke kuma kika shigo kina numfarfashi?" Kasa magana ta yi, Binta da ta ga haka ta yi murmushi. "Yar gidan Ummin tawa ya taɓo mana ke?" Ko rufe baki ba ta yi ba MA ya shigo cikin muskilanci ya ce, "Ni ne, kuma na san babu abin da za a iya man." Ya ƙarasa magana tare da zama gefen Ummin yana taɓa fuska yana ta huce. Binta ta kwashe da dariya. "Lalle kan babu abin da za a yi, domin ko babu mai shiga tsakaninku, Allah da ya huci zuciyoyinku." MA ya kalli Muwaddad da ke gefen Ummi riƙe da kuncinta tana dubansa. Daga kallon da take masa ya fahimci yadda ranta ya ɓaci. Shi ma tsumammun idanunsa ya tsira mata cikin haɗa fuska ya ce, "Ummi, wallahi ni baby kunya take bani da irin mutanen da suke zuwa gurinta da sunan so." Ummi ta yi murmushi, "Me kuma ya faru? Su waɗanne mutane zaka fara ko?" "Babu wani zan fara, Ummi. Wai yanzu ina dawowa na ganta tsaye da wancin shashashen tsohon yana tsara ta, abin gwanar kunya. Ita kuma sai washe masa baki take." Ya maida idanunsa akan ta ya ce, "Yanzu dan Allah baby, ƙirar sa bata razana ki ba? Wallahi ni da mace nake irin su Alhaji Nuhu, Alhaji Jibril ba su taɓa samun ƙofar da zan tsaya da su ba." Ummi ta yi dariya, "Kai dai babu ruwanka da samarinta." Ita kuwa Muwadda tarara ta watsa masa cikin ɓacin rai ta ce, "Ina ruwanka to? Ai gara auren irin su da auren yara ƙanana." "Wallahi ƙarya ne, ba ma za a taɓa haɗawa ba. Ki dai canza tunani, wallahi waɗannan tsofaffin babu abin da za su miki." Ta juya ta kalli Ummi. "Ummi, ki wa yaron nan magana ya fita daga harkata da lamarina gaba ɗaya. Ni fa shi yasa wani lokacin har bana son ya dawo ƙasar nan, gara mu yi ta gaisawa a waya da shi." "Ƙarya ne yarinya, wannan maganar ƙarya ce wallahi. Ni na san kusan kin fi kowa jin daɗin dawowata, saboda abin da ido da ido zai gani ba zai kai kunne da kunne ba, ko ba haka ba?" Wadda ta ce, "Ba a sani ba, ni dai ka daina shiga rayuwata da samarina." Ta ƙarasa maganar cikin tsigar wasa. "Duk wanda ya zo gurina sai ka kore sa, ko ni sa'ar wasan ka ce." Bata kai ga rufe baki ba ya taso cikin fushi ya tsaya gabanta yana nuna ta, jikinsa har rawa yake, ya ce, "An kore su ɗin, sai ki abin da zaki. Wallahi sau 100 zan ganki da irin su Alhaji Nuhu sai na kore su." Ina gama faɗar haka ya juya fuwu ya bar falon. Ummi ta bi bayansa da kallo tare da cewa Binta ta yi ta yana ganin ƙarfin hali, anya ko Bunayya na cikin hankalinsa? Yadda yake wani haƙiƙan cewa kamar wani ubanta ko mijinta. Ummin na gan faɗar haka ta miƙe za ta bi bayansa. Wadda ta yi saurin riƙo hannunta, "Haba Ummi, wasa ne fa. Ni fa da wasa nake yi, wallahi har ga Allah ban ji haushinsa ba." Ajiyar zuciya Ummi ta sauke sannan ta koma mazauninta ta ce, "Duk da haka dai rainin hankalinsa na neman wuce iyaka. Haƙuri zaki hajiya, tunda ita Muwadda ɗin ta ce wasa ne, kin kuma san da wannan 'yar tsamar a tsakaninsu. Da ka ce ma shine yayanta da auren zumunci za a yi," in ji cewar Binta tana murmushi. Ummi ta yi sauri ta ce, "A'a, ban ciki da wani auren zumunci, ya je can ya nemo matarsa ita ma haka. Ina dalili? Daga yanzu kar ki sake yarda ya dinga kore miki samari." Suna cikin maganar Abi ya ɗaga labule ya shigo da sallama. Wadda ta miƙe ta amshi jakar hannunsa da ledar hannunsa ta miƙa wa Binta da ke tsaye ledar, ta yi masa sannu da zuwa ta nufi ɗakinsa. Ita ma Binta ta yi masa sannu da zuwa ta yi ta kama gabanta. Abi ya ƙaraso ya zauna kusa da Ummi. "Hobbi, faɗan me na ji kina yi haka kuma ke da wa?" "Sannu da zuwa, ni da wa'innan yaran naka mana." Abi ya yi murmushi, "Me kuma awaluluna na yayi?" Nan ta shiga zayyano masa abin da yayi. "To a yi masa afuwa a yafe masa, shi ma wataƙila yana da dalilin sa na yin haka. Yanzu dai ina buƙatar ka saki fuskar ki domin ita ce ƙarfin gwiwata." Ummi ta yi murmushi, "Kai ko duk lokacin da ake serious issues sai ka san yadda ka shashantar da shi." Wadda ta dawo falon riƙe da tire mai ɗauke da ruwa da lemu mai sanyi, ta tsiyaya a cikin glass cup ta miƙa wa Abi. "Yauwa Muwadda, sannu da ƙoƙari, ya gida?" "Lafiya lau Abi, ya aiki?"
"Alhamdulillah." Ta juya ta nufi kicin. Yi ɗan kurɓin ruwan lemu yana duban Ummi. "Har yanzu ban ga fuskar ki ta dawo min tamkar yadda nake so ba. Idan ta ci gaba da zama haka zan je na tsilla wanka na na tafi zance. Daman yau na yi babban kamu har cikin ma'aikata, 'yar yarinya farasol doguwa wacce za ta gyara min tsufana." Suka sa dariya a tare. Ummi ta ce, "Ya rabbu, ni dai tashi mu je daga ciki." Ta miƙe ta yi hanyar ɗakinsa, ya biyo bayanta. "Mu je ɗin tare da cewa kin san Sirajo mai aiki a kamfani na?"
Wani Siraju, vice chairman na kamfaninka? Shi kuwa da sauri ta ce, me yayi? Allah dai sa ba sallamarsa za ka yi ba. Ina, ai Siraju ya fi ƙarfin da kamfani za ta kore sa saboda himma da hazaƙarsa tare da riƙon amanarsa. Bari dai na yi wanka na fito. Oke, ta shiga taimaka masa, ya cire kayansa ya shiga bayi, ta rufo masa ƙofar, ta ƙarasa gaban wardrobe ɗinsa ta buɗe ta fito masa da jallabiya black color. Ta masu saurare, bari mu dakata a nan, sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ci gaban wannan labarin idan mun ɗora.